A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. To kai kana munafiki ma, kana munafiki, addini hawa ake yanzu, cikin addini ake, kana addini kana ganin kai cikin musulmai yake, ko kana addini kana komai, baka bar shirka, baka bar kafirci ba, abin da ka bari sai ma abin da ya ci gaba. Kai ho yanzu dangance da ni, ko makera, dangance da ni, ba abin da ba ku iya ba, abin da ba ku iya yanzu komai kuna iyawa dangance da ni don ku samu sauƙi wanga abin ya wuce, ba abin da ba ku iya. Kuma kun sani, kuma kowa ya sani, ni ma ɗin na sani. Kuma kuke cewa addini kuke yi, kuke ganin ku ce a cikin addini yake, ko ku abin da ke da ko ta halin ƙaƙani sai an tauhe ni gaba ɗaya, a yi magani na, a ce ni babu na kwata-kwata, shikenan a ce a yi rayuwar duniya ko abin da ba za a yi ba. To cikin wagga duniya da kuke gani, ko duniya da kuke tana yiwuwa ku ba wanda ya sai kawo ƙarshen wannan abin. Bi iznillahi ta'ala ƙarshen wannan abin ba za a yiwuwa ba. Kana so ba ka so, wannan abin haka yake. Kuma wallahi nake wani muku wannan abadan, ɗiyan ku sun bar zama lahiya, ku ɗiyan kun bar zama lahiya, ku cire wannan. Ku tunanin ku kenan, tunanin ku kenan. Kuma bi iznillahi ta'ala duk mutanen da ya samu gaba, bi iznillahi ta'ala mu ne za mu ganin bayan shi. Kuma in mutum kana ganin ba mu ga bayan ka, kai, bi iznillahi ta'ala mu za mu ganin bayan ka, ka cire shakka. Ku dukan kun sani kai hayayya ce ta kawo haka, dan ahin mutum ne ya kawo haka. Assalamu alaikum.